Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Wa alhamdulillahi, a yau za mu yi magana akan ciwon ƙoda. Idan aka ce ciwon ƙoda, me ake nufi? Sannan kuma ita kanta ƙodan ma menene amfaninta a cikin jikin mutum? To mu sani cewa ƙoda ko kuma ƙodoji wasu organs ne masu matuƙar amfani, wanda idan babu su ko kuma suka samu lafiya, to jiki fa ba zai iya jurewa ba. Mu sani cewa Ubangiji ya halicci ƙoda, ya saka ta a jikin ƙashin baya, wanda kuma take jone da central nervous system, wato jijiyar da take tura saƙo dukkanin jiki gabaki ɗaya. Amfanin wannan ƙoda ko kuma ƙodoji guda biyu shine mu sani cewa Ubangiji ya sanya tubalan halitta na cells da kuma enzymes da suke cikin wannan ƙoda, wanda suke gabatar da ayyuka daban-daban. Kamar me? Akwai abunda muke kira da nephron. Wannan nephron suna yin aiki tare da wani sinadarin ruwa da yake saukowa daga ƙwaƙwalwa, daga cikin pituitary gland, wanda ake kira da vasopressin hormone. Domin idan mutum ya sha ruwa, to suna yin aiki gurin tura wannan ruwan jikin mutum tare da zuƙo dukkanin wasu ƙwayoyin cuta, suna turo shi izuwa cikin ƙoda. Domin me? Domin su tace shi, suyi filtering ɗin shi, su kuma tura shi izuwa ureters, daga nan ne yake tafiya izuwa cikin bladder. To wannan shine aiki na farko. Sannan kuma ita take da alhakin me? Ƙarasa sarrafa jini tare kuma da tace shi, baya ga aikin da hanta take yi, wato alkabad kenan, liver kuma a turance. To wannan shine ɗan taƙaitaccen aiki da ƙoda take yi. To mu sani cewa ana samun shigar ƙwayoyin cuta a cikin jikin mutum gurin cin abinci ko gurin sha ko kuma su shiga ta hanyar fitsari. Daga nan ake samun abunda muke kira da ɓangaren nephritis, wato kumburi wanda ƙoda take samu. Daga nan sai ya sa mata zazzaɓi, daga nan kuma jikin mutum yake fara nunawa, wanda daga nan mutum sai ya samu matsala ta rashin lafiya, ko kuma ta ɓangaren ciwon gefen cikinsa guda biyu, ko kuma ciwon gefe na ɓangaren hannun hagu shi kaɗai, ko wani ɓangaren hannun dama, ya danganta da yadda ciwon yayi masa ƙarfi a cikin jikinsa. Sannan akwai abunda ake kira da ɓangaren kidney stone. Waƴannan sinadarai ne da suke tattaruwa suke komawa kaman dutse. Daga nan mutum sai ya samu kansa a matsalar wannan kidney stone, sai ƙodarsa ta ringa yin ciwo. Akan iya haɗa magani a narka shi, akan kuma iya wa mutum aiki a zare shi. Akwai laser da ake, sannan kuma akwai normal surgery da ake a cire wa mutum. To waƴannan su ne nau'i cututtuka guda biyu wanda kaɗan ne daga cikin nau'in cututtukan da suke haifar da matsalar ƙoda. To amma tunda ƙoda tana ɗauke da abubuwa da yawa, shine muka taƙaita iya haka, kuma mu ɗora izuwa kan abu na biyu wanda ake kira da ɓangaren ureters. Idan aka ce ureters, me ake nufi? Wasu igiyoyi ne guda biyu masu kama da abun ƙarin ruwa wanda suka yi connecting a jikin ƙoda, wanda idan ƙoda ta tace fitsari take turo wa mutum shi. Duk da dai cewa mu sani cewa riƙe fitsari ma a cikin jikin mutum, bladder ta cika, to idan ya kasance mutum bai je yayi wannan fitsarin ba, akwai wannan ureters ɗin kuma akwai murfi a tare da su, wanda idan bladder ta cika suna rufewa. Idan ya kasance mutum bai je yayi wannan fitsarin ba, to wannan fitsarin yakan iya leaking, sai ya koma cikin wannan ƙoda, tunda ya riga ya zama wasted product. In ya koma cikin ta, sai ya haifar mata da matsalar rashin lafiya. To mu sani cewa a wani lokaci kuma mutum zai ringa yin fitsari ya riƙa ganin jini. To wannan ureters ɗin ne suke tsagewa. In suka tsage, don haka sai mutum in yayi fitsari sai ya ringa ganin shi. A yawanci masu magani suke cewa wai sanyi ne, kuma wanda ba shi da alaƙa da sanyi. Sannan ita kanta bladder ɗin ana iya samun ƙwayoyin cuta da yawa su zo su taru a cikinta har su karce ta, wanda a kankin kanta ita dama ita ce take tara ruwan fitsarin, tana kuma haɗe da su waƴannan ureters ɗin. To sai ya kasance ko mutum ya ringa yin yellow fitsari sosai, ko fitsari da zafi sosai, ko kuma ya ringa yin fitsari da jini. Sannan abu na huɗu, akwai su kansu shi kansa prostate ɗin yana samun matsala. Sannan akwai abu na biyar, ita kanta urethra ɗin takan iya tsagewa, wanda shine bututun da yake karɓar fitsari na ƙarshe ya fito da shi Zuwa waje. To shi ma yakan iya tsagewa daga cikinsa sakamakon shigar ƙwayoyin cuta, sai ya ringa me sai ya riƙa ɗigar da jini. To shi ne mutum in zai yin fitsari zai riƙa ganin jini a cikin fitsarinsa. To wannan shi su ne abubuwa a taƙaice wanda suke faruwa, saboda abin da ya sa muka ɗauki wannan abubuwa gabaki ɗaya, dukkaninsu suna da alaƙa da abin da ya shafi ɓangaren ƙoda. Kuma a ɓangaren ilimi na ɓangaren sanin ƙoda, idan mutum zai yi, ana fara shi daga ƙoda ne har zuwa ɓangaren urethra, wato abin da kira da na nephrology kenan, wato ilimin sanin ƙoda da aikinta da kuma cututtukan da suke kama ta. Idan mutum ya samu ciwon ƙoda, me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi shine, na farko, ya riƙa samun ƙaro mai kyau, cokali ɗaya kullum, ya riƙa jiƙawa da ruwa kofi 2. In ya jiƙu sai ya tace, sai ya sha kofi ɗaya da safe, da daddare ma ya sha kofi ɗaya, washegari ma ya riƙa yin haka. To wannan sinadarin ƙaro yana taimakawa gurin wanke ƙoda tare kuma da ƙone dukkanin wasu cututtuka da suke cikin wannan ƙoda. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake kira da ganyen yalo. Idan mutum ya samu ciwon ƙoda, yakan samu wannan ganyen yalo ya busar da shi, ya niƙa shi, ya ɗibi kaman aƙalla gwangwani 2 gwangwanin madara, ya riƙa shan ƙaramin cokali a cikin kunu ko koko da daddare da kuma safe. Sannan hanyoyin da mutum zai kare kansa, ko kuma idan ciwon ya faru ya sauƙaƙa kansa, shine ya kasance ka daina yin amfani da abubuwa yawanci soyayyu ko kuma irin kayan fulawa, musamman da daddare ka ci ka kwanta, wala biredi ne ko irin su wannan shawarma da ake, ko irin su burger. Idan kana cin irin wannan abubuwa da daddare, ba da rana ba, ba da yamma ba, to gaskiya in da daddare suna wahalar da ƙoda wurin yin aikinta, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake haifarwa da ƙoda ta fara samun matsala. To wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi game da ciwon ƙoda. Ina fatan Allah ya sanya mana albarka game da abin da muka ji kuma mu amfana da shi. Ina kuma fatan Allah ya ƙare mu da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.